Bismillahir Rahmanir Rahim. Halin rayuwa. Babi na 15. Akan wannan shegiyar yarinyar kake yi min wannan maganar? In ce ko don tumurmusar da ya yi maka ne ya sa ka tsorata da shi haka har kake aiko ka da irin waɗannan maganganun ka gaya min. To na rantse sai na yi mata duka har cizon da ta yi wa Asabe sai na sa ta ta rama. Ko in rama mata da kaina. Aikin banza aikin wofi, barazanar banza da wofi, ni za a kawo wa iya shege? Ni fa nan da kake gani na ni ba matsoraciya ba ce. Ba na tsoron kowa, duk iya shegen mutum kallon shi kawai nake yi. Yawwa. 'Ya'yan Baba Lantana sun ɗan shiga natsuwarsu kaɗan saboda ta ƙi yarda su yi aiki sosai da kashedin da aka yi musu, wanda ya tsorata su. Amma duk da haka Asabe ta fita hanyar kayana, ta kuma kiyaye min wulaƙanci na kai tsaye, illa iyaka dai ba ma magana da juna. Ina zaune a cikin gidan babu mai magana da ni, in ba Mubarak ne ya zo ya kira ni ba. Shi kanshi baban nawa gaisuwa ce kawai take haɗa ni da shi, amma bayan nan babu wani abu. Tsananin kewa da ƙunci suka tarar min cikin zuciyata. Na gane babu abin da ya fi mu'amala tsakanin mutum da mutum daɗi. Wanda ya rasa abokin mu'amala kuma to ba ƙaramar wahala ce ta same shi ba. Ana cikin wannan hali na kamu da wani irin matsanancin rashin lafiya. Zazzaɓi mai zafi gami da mura ga matsanancin ciwon ciki. Saboda lokacin al'adata ya gabato, babu wani taimako da nake samu daga gidan. Sai dai in Baba Lantana ta ga ina rarumen abin da za a yi ko zan ci saboda yunwar da ke yawan damuna, sai ta rinƙa faɗin ba dai kin ce da ni za ki yi ba, ai mun sa ƙafar wando ɗaya da ke kenan. Na ga wanda zai fara zare ƙafar shi. Mubarak ya zo duba ni da yamma yana daga waje ina cikin zaure. Yanzu ke kin rinƙa zama da ciwo kenan? An ce ki fito a kai ki asibiti kin ƙi. Shi baban baya ganin irin ramar da kike yi ne ya bar ki a haka? Ban ce mishi komai ba na juya na shiga gida ina riƙe da ledar sayayyar da ya zo min da ita. Ina shiga ɗaki na zauna na buɗe ledar na jawo robar nono zan sha. Don kuwa na san barin da jikina ke yi ba na ciwo ba ne har da na yunwar da nake ji. Na gama shan nonon na dawo da shi gaba ɗaya ta hanyar yin amai mai wani irin yawa da wari. Ga shi ya yi wani irin kala. Amai a ɗaki? Asabe ta yi tambayar cikin wani yanayi na nuna tsananin ƙyama. To na rantse sai dai ki kwashe ke da kanki don ni ba na taɓa amai. Ina kwance ina jin ta ko ɗaga ido in kalle ta ban yi ba. Cikin zuciyata dai faɗi nake yi daɗin abin ma a kan kayana na yi. Baba Lantana tana jin Asabe tana ambatan sunan amai ta rugo a guje. Amai? A nan gidan a yau? Abin da na gudar wa malam kenan, abin da na gudar wa malam kenan. Abin da na gudar wa malam kenan. Bai gudar ma kanshi ba. To tunda bai gudar wa kanshi ba kuwa gashi nan ya same shi. Ni kuwa babu wanda zai zauna ya rena min cikin shege a cikin gidan nan yauwa. Dan mu abin kunya gudun shi muke yi saboda ba mu gaje shi ba. Su dai ina jin su suna da gadon shi, shi yasa nake ta yi miki kashedi bai ji ba. Sannan al'amarin malam ma ai in ka duba akwai matsala. Mutumin da bai da dangi. Malam fa ko sunan garinsu bai kira balle ya ambaci wani ɗan uwa nashi. Wa ya san abin da ya yi ya bar gidan? Duk da tsananin ciwon da ke damuna sai da na zuba wa Baba Lantana ido ina kallon ta. Ta ce, eh kalle ni da kyau ko ƙarya na yi muku. Ana barin gida haka kawai ne? Ai yawanci abin kunya ake yi a tafi, in kin ga dama ki gaya mishi ke ma kin san a tafin hannuna yake. Ta nuno min cikin tafin hannun nata. Ta juya tana tafiya tana gaya wa Asabe. Tafi can wajen tumatirin shi, ki kira min shi ya zo ya gani da idon shi. Kar ya ce ƙarya na yi mishi. Daga nan kuma sai ya kwashe don ni da hannuna ba zan kwashe aman cikin shege ba. Ina kwance ina jin shigowar babana da irin maganar da Baba Lantana ta tare shi da ita. Ai babu abin da ban gaya maka ba kan ciwon da yarinyar nan ke yi ba haka kawai ba ne. Ciwo kwana da kwanaki kuma mai zafi haka ai kowa ma ya san menene sai dai a yi shiru. Da sauri babana ya faɗi cikin ɗakin jikin shi sai rawa yake yi. Me ya same ki mamana? Me ya same ta ko me ya same ta? Kai nan sai an gaya maka abin da ya same ta? Ya sa hannu ya ɗaga na har da amai kika yi? Ya sa hannu ya naɗe ya fitar ya dawo. Baba Lantana tana faɗin ai ka gara ka ga aman da idonka. Kar ka ce ko sharri aka yi mata. Tashi mu je in kai ki asibiti. Ya sa hannu ya ɗaga ni yana rungume da ni a jikin shi. Muka fito daga ɗakin za ka kai ta a cire ne? Ai bin ka zan yi don ba za ku ce ku dawo ka yi min ƙarya ba tunda dai wannan ciwon nata ai kowa ya ganta ya san ciki ne da ita. Ina jin irin kaɗuwar da jikin babana ya sanda Baba Lantana ta ambata mishi cikin nan. Ya ɗan ja ya tsaya na 'yan daƙiƙu bai motsa ba, kafin ya ci gaba da tafiya. A asibiti a gaban Baba Lantana da babana likita ya gama duba ni ya gaya masa cewar malaria da yunwa ne suka kama ni, aka sanya min ruwa saboda ramar da na yi ta yi yawa.
Aka haɗa min da magunguna aka sallame mu. Likita yana ƙara jaddadawa babana lalle ne a kula da abincina don na rasa nauyi mai yawa a tare da ni. A gida ina jin Asabe tana tambayar Baba Lantana me likitan ya ce. Ta taɓa baki ta ce bai kai ta wurin wani asibiti na gaske ba, can wurin wani ɗan iska ya kai ta, da bai ma iya aikin nashi ba, wai ciwon sauro ne da yunwa. Har yana wani ɗaura mata ledar ruwa, in ma haɗa baki suka yi ya ɓoye ai shi ciki ɗan duma ne. Muna nan sai ki ga ya fito mun gan shi da idonmu. Washegari babana ya kawo min 'yan abubuwan ciye-ciye da yake ganin za su taimake ni. A gaban shi Baba Lantana ta raba komai ta bani, abin da take ganin shi ne daidai a wurinta. Tana yi kuma tana faɗin in dai cizon sauro ne larurar ta to wane ne mai lafiya ne a cikin gidan nan? Ba gara ita ba ma tana fita ta sha sharholiyarta a waje. Mu kam ai kullum muna ciki muna tare da saurayen. Inda na samu kulawa ta sosai-sosai daga wurin Umma ne da ɗanta sai ko Yaya Dija da mijinta. Kusan kullum sai ta yi min aike, kusan kullum ɗin kuma za ta ce wa ɗan aiken ya gaya min in na ji sauƙi in zo tana son ganina in ce mishi to. Na soma jin sauƙi ne kan Mubarak ya zo ya yi min sallama kan za su tafi Umra shi da baban shi. Na yi addu'ar Ubangiji ya dawo da su lafiya ya kuma sa su yi aiki karɓaɓɓe ya ce to amin. Ban yi miki sayayya ba saboda sanin yadda gidan naku yake, da na yi don haka ungo wannan ki riƙe a wurinki. Ki adana kar ki bari su gani balle su kwashe miki duk abin da kike so ki saya kar ki yarda ki zauna cikin damuwa. Na gaya wa Isiyaku kullum da safe ya zo ya je miki aika ko wankin ki ne ya taru ki bashi zai yi miki. Na ce mishi to. Lokaci mai tsawo ya ɗauka yana yi min kalamai na ba da haƙuri kan tafiyar da zai yi cikin da ni ko wadatacciyar lafiya ba ni da ita. Ce mishi na yi a'a babu komai. Na dawo ɗaki na ƙirga kuɗin da ya bani. Naira 100 ne cif, wato fan 50 kenan. A wancan lokacin kuwa mafi yawancin sadakin 'yan matan unguwarmu da ake aurarwa ma bai wuce fan 10 ba, wato naira 20. In yayi yawa a karɓi 40 ko 50, da ƙyar ƙwarai za ka ji an ba da sadaki fan 50 naira 100 kenan. Mamaki ya kama ni na inda Mubarak ya samu irin waɗannan kuɗin, ya kuma iya bani su. Ganin kimar kuɗin da yawan su ya sanya ni tunanin in kai wa babana su. Sai na ga to ai in na kai mishi ma wurin Baba Lantana zai dawo da su. To ko in kai wa Umma ta ajiye min. Na yi maza na canza saboda tunanin anya ya gaya mata zai bani irin waɗannan kuɗin. In bai gaya mata ba kenan na haɗa su, don haka na miƙe da sauri na fita na bar gidan. Ba tare da na gaya wa kowa ba, na tafi na kai wa Yaya Dija kuɗin da sauri na dawo na zo na ɓoye naira 10 da ta bani. Ta ce in riƙe a wurina saboda buƙatuna. Kamar yadda Mubarak ya gaya min cewar Isiyaku zai rinƙa zuwa min aike, hakan aka yi. Da sassafe ya shigo ya gaida Baba Lantana kafin ya zo inda nake. Na ɗauko kuɗi na bashi na gaya mishi abubuwan da zai kawo min ya je ya kawo ya karɓi wanki na ya fita da su. Ba a wani daɗe sosai ba sai gashi ya kawo min su a goge. Daɗin hakan ya sa na miƙe da nufin in je in yi wanka don in ƙara jin daɗin jikina. Na je kicin da nufin in sanya ruwan da zan yi wankan da shi a risho don ya ɗan kora sanyin shi, tunda ba gama wartsakewa na yi ba. Baba Lantana ta yi maza ta ce min kar ki shigar min wurin nan ba ki da komai a ciki, in dai ba tsamar min naman miya za ki yi ba. Na dawo da baya na sa hannu na ɗauki bokitin robar da ake wanka da shi nufina in tari ruwa a bakin famfo in je in yi wankan a haka. Nan ma ta ce ajiye min bokitin nan tunda ba uwarki ce ta saya min shi ba. Na maida shi na ajiye. Na wuce na je na ɗauko wani bokitin ƙarfe da ke can gefe na tara shi ina duban ruwan ta bar abin da take yi ta miƙe ta tsaya tana kallo na. Wai ba na ce kar ki taɓa min wani abina ba? Ko kina nema na ne da magana? A hankali cikin natsuwa na ce mata wannan ai ba naki ba ne kin gani bokitin innarmu ne. Abin da kawai na faɗa kenan ta taƙarƙare ta wanke ni da marin da na yi matuƙar kaɗuwa. Ba na ce ki daina ambaton min sunan shegiyar matar nan a cikin gidan nan ba? Ban san lokacin da na buɗe baki na ce Baba Lantana gaskiya innarmu ba shegiya ba ce. Sai kawai ta rufe ni da duka. Ai dama na gane take-taken ki nema kike yi ki fara zagi na ƙiri-ƙiri. Bayan idon da kike yi ana gaya min baki kuma isa ba don ni nan ko uwar taku ma da tana nan ɗin ba za ta buɗe baki ta zage ni in ƙyale ta ba. To balle ke banza a banza. Duka irin wanda Baba Lantana ta yi min bai kwatantuwa don kuwa yi ta yi sai da ta gaji ta bari don kanta. Babu wanda ya shigo gidan don kawo min agaji, duk da irin ihun da na yi ta kurmawa. Asabe ma tana ɗaki a zaune ba ta ce mata komai ba. Ina zaune a tsakar gida bayan matsanancin dukan da Baba Lantana ta yi min ban sake komawa ɗakin ba, saboda abin da nake tsoro, wanda ke ƙara sa ni zaman ɗakin ya faru. Don haka ina zaune ne kawai a tsakar gidan, amma ban iya daina kuka ba.
Ita kuwa Baba Lantana tana ta kai kawunta tare da faɗin, haba, an ce miki ni ina tsoron wani ne? Ni fa da kike gani na bana tsoron kowa, ina ƙyale ki ne kawai kina iskancin ina kallon ki, amma ba don tsoro ba. Yi ta zama a nan har uban naki ya dawo ya zo ya same ki in ji abin da zai ce. Ina ce zaman da kike yi a wurin kenan. In kuma shi wancan ɗan iskan ne, ina nan ina zaman jiran dawowar shi. In ga abin da zai yi, ko ni ma zai zo ya kirɓa min naushin ne. Sallau yana shigowa gida ya ganni a zaune ya turis ya zuba min ido yana kallo na. Cikin tsananin kaɗuwa ya juya inda Baba Lantana ke zaune tana sakwacen naman da ta ci da tsinken zaburin shara. Dukan ta kika yi Baba, mai ta yi miki? Bata ma fa gama warkewa ba, sannan in za ki buge ta ma Baba, wannan wani irin duka ne? Da sauri Baba Lantana ta miƙe ta kifa mishi mari mai tsananin ƙarfi, ta sake kifa mishi wani marin har sau uku. Da ya tsaya wataƙila da abin ya fi haka. Juyawa ya fita ya bar ta tana faɗin, sakarai matsoraci shashasha. Kai kam in ba sa'a na yi rakiya ka yi wa maza zuwa duniya ba, don duk wata harƙalla taka ta tsoro ce. Na buge ta, wanda duk ke da abin yi ya zo ya yin. Ina nan ina zaman jiran shi, aikin banza aikin wofi. Ni za a kawo wa iya shege. Ina zaune a ɗaki cikin matsanancin hali don wani zazzaɓin ne ya sake rufe ni. Ga ɓacin rai don na fara gajiya da irin waɗannan al'amuran. Na ji dawowar babana da bayanin da Baba Lantana ke yi na na yi mata rashin kunya. Ita ma kuma ta yi min hukuncin da ya dace da ni. Sau dubu kuma in zan mata, to sau dubu ita ma za ta yi min. In ina son zama lafiya to in kiyaye ta, gara tun wuri ya jaddada min, in ba haka ba kuwa to ita babu ruwanta. Bai ce mata komai ba. Washegari da safe tun da na tashi da ƙyar na yi sallah na koma na kwanta, saboda tsamin da jikina ya yi. Ina jin sanda Asabe ta sauko daga kan gado ta take min ƙafata. Ban ce mata komai ba. Ta dawo ɗakin tana sallah, na ji Baba Lantana tana ta ƙwala mata kira. Cikin wani yanayi kamar dai wani abu ya faru. Da sauri ta sallame ta fita, sai na ji tana ce mata, yi sauri ki tafi gidan su Delu. Ki gani ko a can Sallau ya kwana bai dawo gida ba jiya. Gidan su Delu kuwa Baba, me zai kai shi can bayan duk wannan abin da aka yi? Yanzu haka yana can wajen abokan shi sun sha abarsu suna ta barci. Ke wuce ki je ki duba min shi, mara mutuncin yarinya. Mai gardamar tsiya, kuma Delun kike kira haka gatsau babu sakayawa babu komai. Asabe ta wuce tana ƙunƙuni, haka kawai mutum ya je ya kwana a wurin iskancin shi za a hana ni bacci na na safe. A ce sai na dubo shi, sai ka ce wani ɗan ƙaramin yaro. To ko ni da aka ce Sallau bai kwana a gida ba na yi mamaki don ba mai irin wannan halin ba ne. Amma sai na maida lamarin kan ya yi fushi ne da abin da uwar shi ta yi mishi, saboda maganar da ya yi mata a kaina. Tunda na saba ganin yana fushin da ita ta ba shi haƙuri. Abu wasa-wasa sai ya soma neman ya zama gaskiya. Kusan duk inda ake zaton ganin Sallau sai da aka je neman shi babu shi babu dalilin shi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.